To shikenan, yanzu ya za a yi? Ta ce mata sai dai ta haɗa plan da ƙaninta wanda suke fita da babanta. Ka san babanta yana fita da ƙaninta na neman ɗan abinci haka, ka gane ai. Ta ce to nace mata to shikenan, ta shirya da ƙanin nata. Ita za ta same shi da Allah su yi plan ɗin cewa ba shi da lafiya. Ya kwanta rashin lafiya saboda uban ya samu ya fita da ita. In suka samu ya fita da ita, kaga ta an samu dama da za ka zo ka ganta lokacin da suke tare da ita.
Wannan lissafin naki yayi. So a wannan karan ina son za mu yi aiki da waya. Shine ki tabbatar da cewa sanda suka fito ɗin ki buga min waya kuma ki sanar da ni inda suka bi da kuma inda suke zama. Ya ba da kai boriya a
Gaskiya ne Alhaji, kaga shi kenan. An wuce gurin.
Ni kuma zan yi ƙoƙari in same su. Zan rangaɗa mai kyauta ta ban tsoro.
Da kyau Alhaji.
Daga nan wajen kuma zan buƙaci cewa lalle lalle a bani ita domin a je a ɗauko kayan masarufi a kawo musu.
Gaskiya ne.
Daga nan kawai na san dole ne. To fa lillahi alhamdu.
Gaskiya ne.
Wannan ba matsala ba ne.
To shi kenan Alhaji.
Amma basiran nan ke kika ƙirƙire ta. Ba ni account number ɗin naki.
Zan maka text message ɗin account ɗina kawai shi kenan.
To shi kenan.
Kana zaune?
Rabi?
Na'am.
Da aka yi?
Ka san me nake so da kai?
Ban sani ba sai kin faɗa.
Yawwa. So nake gobe idan za ku fita bara da baba, ka yi ƙarya ka ce baka da lafiya.
Kai? Ba san rashin lafiya? Kawai da lafiya ta ki ɗora min ciwo akan wani dalili? Kin gaji da gani na ne? So kike in mutu in ba miki gidan ne ko me?
Ba fa wannan ba ne, akwai abin da nake so in yi. Ni dai kawai buƙata ta ka ce baka da lafiya saboda na san baba ba zai iya haƙura da baran nan ba. Kaga sai mu fita tare da shi.
Ni fa ba zan iya ba. Haka kawai ina zaune lami lafiya na kawai ki ɗora min wani ciwo.
Ba fa kyauta za ka mun ba. In dai ka yadda za ka yi zan baka 500.
In dai haka ne kuwa zan yi. Amma fa kafa ki min alƙawari kike cikawa. Na gaya miki.
Da na taɓa maka alƙawari ban cika maka ba ne?
Don wallahi idan baki cika ba sai na tona miki asiri.
In so nake kawai ka yi hakan, in kai hakan ni kuma sai mu tafi tare da shi.
Ni wallahi dama barin nan ma ta ishe ni. Tafiya zan in shiga ɗaki in kwanciya.
Asabe! Wa Asaban ban! Sai ka kira mutum.
Mai gida ka dinga rarakawa mutum kira yana cikin gida. Sai ka ce wani abu. Haba.
Ashe ma kin maida ni wani hankakan tukare, kina jina kin ki ansa ko? A kin maida ni hankakan tukare, ina fama runtuma miki kira, kina ji ne kike. Ina yaron nan Isa?
Ni na tashe shi, na tashe shi ya ƙi tashi.
Allah ta dai ba kan da ya ci da yawa je ba. Sai da nace masa Isa in ka samu kanya. Sabon bira ka riƙa ci a hankali. Ji shi nake hayam hayam ya taba mun cin danyen kanya Allah ba ce ta kulle mai ciki ba.
Kai ma dai baran nan ya kamata yau a ce kun haƙura. Kullum baran nan yanda kuke fita haka kuke dawowa. Me kake kawowa a cikin gidan?
Da yake gidan ku kike kulluwa kike kawo muke ci. Ko? A kullum ina ce da ki ga kinan kin ji bulbul da ke kamar kyallan duwa.
To na ga me kake kawowa yanda kuka fita haka kuke shigowa.
Baba ni na zo na raka ka.
Wake magana?
Rabi ce.
Rabi. Allahu akbar.
Kin ganki nan Rabi. Kin ganki nan Rabi. Shikenan ki kiyaye ni.
Haihuwa mai daɗi, haihuwa mai daɗi. Allah maki albarka kin je Rabi'atul Adawiya. Allah sarki. Wallahi kin ga da ban haihu da yawa ba. Kin ga da wala da ta dinga runtu kuka to sai Allah azurta ni. Amma zaki shirya ki zo mu tafi kin ji.
Amma wata sanda zaki ɗauko. Sanda ma zaki ɗauko ko? Idan baki ya ki kiyaye ni ba nan gidan sai na ci gohar ubanki. Kuma ki ɗauko sanda in ga yadda za a ya fita da ke cikin gidan nan.
Asaban ba.
Wai kai dan Allah baka ganin ta yarinya kaman wannan ya dace a ce tana ɗakin wani ita zaka sa a gaba ku rinka tafiya tana riƙe ma sanda kuna bara.
Kika ce wai bana ganin ta, to wace miki dama ina gani? Tambayar ki ne waye ce miki ina gani? Kina ji na?
Haba.
Eh to shikenan, a na fita neman arziki, Allah ya ma arziki.
Wannan alƙur'an baki gaji guda ba, Allah baki gaji guda mai gidanku ba. Eh, dan shi bai da bakin ciki. Na rasa ne kika zanto irin wannan bakin ciki, duk gidanku ba masu bakin ciki sai ke. Anya, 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 anya Asabe.
Ka saka ta a gaba zakai zakai tana tafi tana ja maka sanda kuna bara.
Yo, akwai abun kuɗin da ya wuce mutum ya zauna yana faman talauci?
Shi dai Ke zo nan.
Ai babu abun kuɗin da ya wuce talauci. Ke Rabi.
Baba, na shirya.
To duba can bayan gurabi, ki ɗauko man sanda ta tana nan.
Ki zo nan magana da
In ga wanda ya isa hannu.
Kan saka dana sani. Ya sa jikina ya auna, gashi tunani ya zauna, na gane illarsa, da na sani kowa ƙiya ce, kwaɗayi ya sa.
Wa mun shigo gida ko? A gaban ba! A gaban ba! To wannan ba kuɗin ba ƙarewa suke ba kuma ba ɓata suke ba, samuwa ce ta samu. Ina abun nan. Yau. Daidai dai Allah ka yi bature. To wannan karan daidai ɗaya ma kin gane ko aka babban wato har da ƙwara aka haɗa aka yi gabaki ɗaya. Sai in ga miki gaskiya. Ina ina. Yawwa. Duba nake gani ka san farko kenan. Eh, ka san in Allah baka albarka kai fa alfadara mai kashin arziki to Rabi ce. Ai muna fita muna zuwa muna zama inda muka saba zaman nan iri daren nan idan daren nan Isa. Bari ba nake gani. Wai ai gaba ki ɗaya haihuwa da hanji. Allahu akbar. Wai dare ɗaya Allah kan yi bature to wannan karan da baturan eh da ƙwara duk lokaci ɗaya Allah ya halicce su gabaki ɗayan su. Kin ga Awwalu, Sani, Salisu, Rabiu, Hamisu. Kin ga su nan cip cip. Kaso na biyu kenan, bari ki ga kaso na uku. Kin ga wannan kasan farko, ga kaso na biyu, to bari ki ga na uku. Eh, wato wani bawan Allah ya zo ya ce bawan Allah ga wannan ga ta annabi. Ya ce ta annabi ne kamar banza, Allahu akbar. Eh, sai ce kuma wannan yarinyar taka ta biyo ni ta je ta karɓo ma wani abu. To ashe kin gan shi ne. Allahu akbar. Duba ki gani. Rabi'atu alfadara mai kashin kuɗi. Allah raya mana ita, Allah raya mana ita wallahi. To, in ga ta gori. Ni daga yau ma, ni bari ma ki ji daga yau. Ina jin zan zartar da hukunci fita bara ma da Isa daga yau ina jin zan tsinki wannan igiyar ya rinka zama ya rinka jido miki ruwa ina yin wanki da ita ta saba dan wanke wankin kwanuka duk Isa ya rinka yi ita mu rinka fita da ita tana zama ina zama sai ki ga arziki na zuwa ta sama ta ƙasa. Alhamdulillah, Allah na gode ma, alhamdulillah. Fatiha.
To yanzu fita da Rabi bara. Na ga alamun ma har wani farin ciki kake yi.
Ke kuma kina bakin ciki Allah ya man arziki ko?
Ka je ka samo kuɗi ka samo wa'innan sun mana dan ni dai dan ban ga wani abin arziki ba. Kana kiran wani wai yanka biyar. Me ne wani yanka biyar abu ga sunan kaya dubu dubu. Mai gida. Mai gida, wannan al'amarin naka alamar ka akwai umbaya a cikin gaskiya.
Wallahi a banza an girgiza
Ni ban amince da wannan ba, mai gida.
Wallahi Wallahi a banza an girgiza kai.
Gaskiya ni ban amince ba. Ah, ban amince ba. Yar tufar kalla. Cikar ɗaki ta ya kamata a ce tana ɗakin wani ita ce a gabanka kana yawo da ita da sanda, mai gida.
Bismillahir rahmanir rahim.
Kana yawo da ita da sanda a tsawo ta kusa ya kai tsawo, mai gida.
Allah kana gani, Allah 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 kana gani ga wata bukon mai ka ido nan gaba alƙurai Allah Allah in banda ina kunya in banda ina kunya Allah in banda ina kunya gobe da
Rabi, abin da yasa na zaunar da ke a nan wuri. So nake na tambaye ki domin na san halinki. Ciki da bayani na haife ki akwai zurfin ciki. A ina kuka samu wannan kuɗin ke da babanki?
Wani mutumi ne ya zo muna zaune a gurin da yake bara, wai shi mai taimako shi ne ya ba mu.
Kawai ya zo ya rarraba muku kuɗi. To Isa ya ce min kin bashi 500, ina kika samu kuɗi?
Duk mutumin da ya zo ya ba mu.
Shi ne ya ɗauki kuɗin ya ba ku. Kika ba shi 500. Gaskiya. Wannan lamarin ke da mahaifinki akwai alamar tambaya. Ruwa baya tsami banza.
Yasa ya nace ya ce sai kin riƙa fita da shi bara. Aka je aka samo kuɗi ya zo ya baje a tsakar gida yana ta didi randa aka yana dariya.
Ni dai abin da na sani ke.
Gaskiya ba laifinki ba ne, laifin shi ne. Amma abin da nake so da ke Rabi, ki ji tsoron Allah. Ki ji tsoron Allah. Allah shi ya halicce ki, duk abin da kika yi wallahi in kika saba ma Ubangiji sai ya kama ki da laifi. Ni dai in kika bi ta tawa abubuwan da nake gaya miki Rabi, ya kamata ki bi hanyar da na ɗora ki a kai. Amma in kika biye ta mahaifinki to za ki hau gurguwar hanya.
Alhaji nan ba timtimi ko Alhaji. Kai Allah ne iko, wai wai wai. Wannan abu haka wai karan ka ta karɓa. Alhaji wato na zo godiya ne wallahi. Eh, Allah saka da alkhairi, Allah ya muradi Alhaji. Eh.
Ake yi. Ai yi wa kai ne. Saboda haka yanzu ma ka fara gani. Shin mu yadda muke da dukiya in ba mu taimaka muku ba, su wa za mu taimaka wa?
Allahu akbar, Allahu akbar. Eh, to matsalar da aka samu ita kanta ita jagoran ta ne bai taɓa bakala ba na rikin da ta tafi. Wala shi da nan da gidan zangina. Shi ya roƙo ne ƙofar gidan wallahi. Allahu akbar Alhaji, Allah ya muradi. Allah ya muradi Alhaji. To. Allahu akbar. Ka ji masu idan Allah wai biri ya ga ɓadda giwa. Allah saka da alheri Alhaji, Allah ya biya buƙata. Allah ya biya buƙata. Wallahi sai da nan ga inda hace nake wallahi kamar tanta zai kama. Dan irin wannan sanyi da ma tun abu ba auki ne. Ba jini ba cikakken jini nake da shi ba irin wannan sanyi. In na samu ɗan dake ko kini gwara da ai sai kaga jin jaji ya kwanta.
Da ka shigo baka ji sanyi ba.
Alhaji me kake cewa?
Da ka shigo baka ji sanyi ba.
Wannan ku kuka ce shi Alhaji ko ne ɗan takarda. Nake wallahi shi yasa nan ga gashi na kama kirman wallahi ga. Qur'anin hajji nake kamar janta zai kama ni in ga maka dama ce ni abin ba auki ba in gama. Jiki ba cikakken jini ba. Kaga ya za a yi. Kaga wannan rigar da ka bani Alhaji alƙur'an in ban da kanshin lafinta ma abin da take yi. Eh, Allah ya muradi, Allah ya buƙata Alhaji.
Ai daga ku har 'ya'yanku ya zama dole mu taimaka muku.
Ai fata muke Allah yawaita irin ku a garin nan Alhaji. Eh.
Kan saka dana sani. Ya sa jikina ya auna, gashi tunani ya zauna, na gane illarsa. Da na sani kuwa ƙiyawa ce, ya sa ka lalace matsayi na kama ya ɓalle-ɓalle ce.
Ka taho kana ta tsalle-tsalle kamar ɗan ƙaramin yaro.
Wallahi aka yi ne. Kai ba za ka gane ba ne wallahi, yaya ta ce muke ta faman neman ta saboda tana da 'yan matsala ne.
Yayarka dai?
Eh wallahi.
Wacce na sani?
Na shiga can, na shiga can, na shiga kwararo, na shiga ina, ba inda ban shiga neman ta ba wallahi. Saboda ƙaramin kai ne da ita.
To ni na san ni na san a inda take a yanzu haka.
Dan Allah.
Sai da na san a inda take a yanzu haka.
Alhamdulillah, amma na ji daɗin ganin ka wallahi.
Akwai wani gayi yana nan.
Gaye?
Eh. Duk yarinyar da ta zo da bakuwa da 'yar gari da ƙarama da babba. Kowace iri ce.
Malami ne shi?
A'a, kawai ɗan iska ne a gari. Duk wacce ta zo sai ya kawo mata ziyara ce ta kai ma ziyara. To kuma tana shiga an gama.
Subhanallahi. An gama kamar yaya?
AS ce da shi kaf duk duniya ba wanda ya kai shi ƙarfin S.
Kai? Yes.
In dai ya taɓa kawai an gama.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma wannan gayan ya samu a cikin masifa.
Yanzu yayarka ya sa yaya.
Ka san me? A ina za mu gan shi? A ina za mu gan shi? Dan Allah mu je ka kai ni, ka taimaka min dan Allah.
A'a.
Saboda iyayena.
Abin da nake so da kai, ba a hankali shi dai su dai waɗannan dai sai dai a ce Allah ya gafarta musu. Yi to ya za a yi, ai lokaci ne ya yi. Shi dai tunda Allah ya kai ta wannan dai gidan nasa ya ta shiga. A sai dai ka ji uku sun tafi, biyu sun tafi don wata ran da ta je ma da yake juyin ya zo da ƙarfi abin sosai bata kwan ba.
Ka ce kenan ta sai muna tiket ɗin mutuwa kenan.
Shi kenan.
Ai ƴar uwarku yanzu
Dan Allah yanzu abin da nake so da kai ka taimaka mun, dan Allah ka je ka nuna min inda zan gansu.
To za ka da alƙawarin ka yarda duk wanda ya zo zai auri wance za ku gaya masa gaskiya?
Kar ka damu, in Allah da za mu gaya musu gaskiya, amma mu je kai ka nuna mu wannan gaya. Ido na idon shi, wallahi sai na yanka shi.
Ka yarda
Mu je kawai ka nuna mu inda za mu ga gayan nan.
Ka yarda duniya duk sai ta san tana da S yana da S? Sannan zan kai ka sai ka yarda da wannan sharaɗin.
Wai kai tsaya. Me kake ci na baka na zuba tunda haka gaya mun kace mun ga inda take, ni kawai mu je ka nuna mun.
Ka yarda? To, zo mu je. Ka gane? Yanzu wannan layin da kake gani na gaban.
Wancan ɗayan layin ko kuma wancan na ƙarshen?
Eh, shi wannan ɗin.
Wannan na farkon?
Yawwa eh, to in ka shiga haka da kai haka kana yin haka kai haka, to gidan yana daga nan.
Okay.
Kana zuwa kawai ɗan iska shine a ciki zaka tadda 70, 20, 10 da yake ita ya ma abin nan ce yana son ta sosai.
Ka gani kamar ma na san kamar ma na san ƙofar ɗakin.
Ita ce ma ka sani mana.
Ba shine wanda aka rubuta ma no enter ba?
Kai ma ai kana zuwa.
A'a, ba na zuwa wallahi.
Oh to.
Shine wanda aka rubuta ma no enter ba?
Eh, shine shine.
To ba damuwa. Yanzu zan je.
Ka je, to je ka ni a'a, je ka amma kar ka.
Na gode, bari in je in gani. Na gode, Allah ma albarka. Wai ko za ka raka ni ne?
A'a, je ka ni inda za ni daban.
To ba damuwa.
Ya bura uba.
Kan saka dana sani ce.
Dan burar uba shegu.
Na wuni? Lafiya lau, ya gida? Masha Allah Rabi. Kamar yadda na gaya miki dai, ina son ki kuma ban damu da damuwar da take tare da ke ba. Ban damu da kowane irin ciwo ne yake tare da ke ba. Zan aure ki kamar yadda na yi alƙawari.
A'a Musa, ba zan iya auren ka ba.
Me yasa?
Kaga kai yanzu mai lafiya ne. Ni kuma ba ni da cikakkiyar lafiya. Kaga aure da kai ba zai yiwu ba.
Kada ki damu, ni na amince. Kuma idan kina shakku akan wannan magana da na gaya miki, zan kira iyayena su zo gaban iyayenki a rubuta yarjejeniyar cewar ni na aminta dan zan aure ki. Kuma sannan zan je in nemo miki magani duk inda yake a duniya har ki samu lafiya.
Ba fa a warkewa. Mutuwa kuma ake yi. Kaga ya za a yi mai aure a haka?
Kar ki damu, ni dai na amince. Amincewar ki kawai nake buƙata.
A'a Musa, ka je dai kai shawara.
Kan saka dana sani.
Yaro, abin da ya sa ni ce ka zo domin mu zagaya ni da kai in ji in tabbatar.
Ya sa jikina ya auna.
Shin kana da masaniya akan abin da wannan ‘yar waje na Rabi'atul Adawiya take tare da shi? Yaro, kana ka tabbata kana da masaniyar? Ye?
Ina da shi baba.
Yaro, magabatanka sun san wannan?
Sun sani, sun amince.
Danginka sun sani? Allah ya ma albarka. Allah ya ma albarka.
A'a baba.
Ai wani ba ko ka alƙur'ani ka ba.
Baba, ba kuka za ka yi ba. A'a baba, dan Allah ba kuka za ka yi ba. Ba kuka za ka yi ba, ni ma sai ka sa ni kuka ai.
Yaro, wani irin wani da kai ce zai samu aka samu wani bawan Allah.
Na'am.
Wanda ya tawakkali ga Allah an ce aka ce wa man yattaqillah ya ji Allah makaranta.
Haka ne baba. Kai haƙuri.
Allah ya ma albarka. Allah sa ka gaba da duniya lafiya.
Amin amin. Amin, ni na yi niyyar in taimaka saboda.
Na gode.
Ba kai ne Musa ba?
Eh, sunana Musa.
Afuwa nake. Dalilin wannan abun alkhairin da kai min. Gaskiya na ga ba za ka iya wucewa face sai na gaya maka gaskiyar abin da yake faruwa.
Afuwa kuma ranka ya daɗe, ni me kai min da zaka nemi afuwa ta?
Ba kai ka auri Rabi ba? Ƙwarai ni ko zan san haka. Dan da farko Rabi budurwata ce. Ƙwarai da gaske. Daga ƙarshe ta shiga ta fita ziga ta aka yi aka yi ta ji ta daina kwata-kwata ba ta ƙaunar ganina ma. Kuma shine na ce mata to ai in kin san wata ba ki san wata ba. Ba da asiri ba, ba da komai ba. Na ce bari in bi hanyoyi ni ma na magana in kashe miki kasuwa.
Duk da dai abin daga ƙarshe ya ɗan taɓa ni. Asibitin da ta je aka duba ta, na bi ta muka haɗa baki da likita ya rubuta S. Tana fitowa kowa ya gani har abu ya yaɗu tana da S, tana da S, har yanzu kai ka aura abin ya faɗo maka ga alamu kana cikin wani tashin hankali.
Wai kana nufin kanjaman da ake ta yama ɗiɗi da ita a garin nan ƙarya?
Ba ta da kanjamau. A yafe mu.
Kin ga jiya na ce miki akwai magana. Amma kuma abin da ya sa ban yi magana a jiyan ba, saboda ni da ke ina son mu samu natsuwa. Natsuwar da muka samu irin yanzu kenan. Sai mu tattauna irin wannan magana. Ina wani tsohon saurayin ki Bello, za ki tuna da shi?
Kamar na so na tuna shi.
Yawwa. To ai shi ne muka haɗu da shi jiya. Motarsa ta samu matsala, na ɗan tsaya nake taimaka masa. To shi ne sai yake bani labarin cewar akwai wani lokaci da jimawa wanda kuka taɓa masa sharri kuka kuma ci zalinsa. Kin tuna wani lokacin?
Eh, an yi. Lokacin da muka mai sharri ba shi yayi abu ba muka ce shi yayi. An yi haka ne da su.
To dalilin wannan sharrin da kuka yi masa shi yasa ya je asibitin da kika taɓa zuwa aka auna ki. Ya haɗa baki da likita ya ce kina da cutar ƙanjamau. Amma a zahirin gaskiya baki da ƙanjamau.
Ba ni da shi?
Baki da ƙanjamau.
Ba ni da ita kwata-kwata, ba ni da ciwon nan?
Na tambaye shi ya tabbatar min da cewar wallahi baki da ƙanjamau. Shi ya haɗa miki wannan sharrin. To wannan magana ta sa na ji daɗi. Wallahi da kika san na taka Arfa haka nake ji na. Safar da kika san ɗan yaro ƙarami haka nake ji na. Daɗi na rasa inda zan sa kaina saboda daɗi. Na ji daɗin wannan maganar. Wallahi. Yare? Ai ina gaya miki maganar da ya kamata a ce kin ji daɗi na kuma kina ta wani kukumburi kina ciccikuli a lafiya ne?
To ai in kuwa haka ne ka tabbata ba ni da wannan ciwo. Ka tabbata ba ni da shi?
A wallahi ya tabbatar min kuma na yarda da shi. Saboda ba zuwa ne na ratse shi, shi ya zo yake tabbatar min.
To gaskiya ba zan iya ci gaba da zama da kai ba.
Rabi, ki san me kike faɗa kuwa?
Saboda kai ba sa'an aure na ba ne. Dama an ce tsautsayin takaba shi yake auro mijin sheƙaƙƙe. Za ku ba dalilin da zan ci gaba da zama da kai.
Taɓiza. A hayacin ki ne kuwa?
Hankali na nake. Dama can ai ka san kai ba.